Lokacin da ina koyon editing da ta yi wani ƙuƙe, ina tabbatar maka. Wallahi yallaɓai, na taɓa wata ɗaya ban wanka ba.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Wallahi. Tunda in ban manta ba, ni in na shigo zan ce bai fi da 2,000 na shigo ba. Tunda mene, waƙa ce na zo na buga a studio. To amma ba ita ba ce sila. Abin da ya zama min sila.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron wannan gidan rediyo namu na Ammasco Radio ya yaɗa shirye-shirye akan mita 90.7 a zango na FM. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin Shigifar Kannywood tare da ni Ali Rabiu Ali, wato Dadi. Kamar yadda sanarwa ta gabata a makon da ya gabata, mun sanar da mai sauraro cewar wannan shiri na Shigifar Kannywood musamman gidan rediyo Ammasco ya tanade shi domin zaƙulo wasu alfanu da suke cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a fannin abin da ya shafi sana'a, ba fannin nishaɗantarwa kamar yadda al'umma mafi yawanci suka ɗauka ba. Wannan dalilin ya sa muka yo kamu na ɗaya daga cikin fitattu kuma jajirtattu waɗanda suke bayar da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood a cikin wannan shiri na Shigifar Kannywood domin ku ji daga bakinsa, kuma da fatan za a amfana da abin da zai zo da shi a cikin shirin. Ba tare da na ja ku da yawa ba, muna tare da babban baƙo wanda insha Allahu za mu shafe waɗannan lokuta da shi a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na ambata, an ce waƙa a baki mai ita tafi daɗi. Babban baƙo, ai sallama da masu sauraron mu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, na san daga jin wannan muryar mai saurari ya san da wa muke tare, amma dai saboda tsari za mu gabatar da sunansa kamar yadda muka ambata. Muna tare da sarkin waƙa, wato Malam Naziru M Ahmad kenan, wanda duniya ta sani sarkin waƙa. Kuma kowa ya sani Naziru sarkin waƙa fitacce ne a cikin mawaƙa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Haka zalika za mu iya kiransa producer, kuma ta wani fannin za mu ce za mu kira shi da suna jarumi. To, kamar yadda na ambata a karon farko, wannan shiri muna so ne a zaburar da matasa su fahimci alfanu da abubuwan da suke cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood a ɓangaren sana'a da kuma dogaro da kai. Domin akwai abubuwa da yawa a ciki. Ko idan muka ɗauki fannin waƙa, na tabbata a waƙa ba kawai iya sauraron da suke ba, iya muryar ce kawai ta aiki a ciki ba. Duk da dai wannan fagen ka ne. Zan so Naziru sarkin waƙa ya sukuwa da zamiya domin mai saurare ya san cewa akwai wasu abubuwa na amfani a cikin wannan sana'a ta waƙa da kuma sauran abubuwan da suke cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
To, abu ne wanda yake a bayyane. Kusan in ce maka an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sannan ko ba sai an gaya wa mutum ba, duk wanda ya san mu a shekarar 2002 da uku zuwa yanzu, an ce maka sana'a muke yi a cikin masana'antar nan, kai kanka ka san sana'a ce wacce ba ƙaramin alfanu gare ta ba. So musamman inda zan iya cewa kamar dai wani lokacin su mutane abin da ya sa sukan kallon masana'antar fim, in an ce Hausa fim ko waƙa ko a'a, kallo biyu mutane suke mata. Da yawa sukan mata kallon wasa, da yawa kuma sukan mata kallon waje wanda ba mai kyau ba.
Ma'ana duk abin da ma za ka iya nema a gun zai iya zama haram ne ba halak ba.
To.
Which is kuma ba haka ba ne ba. Kamar yadda muke gani kowa yana da ko kamar yadda kowa yake da buri na gamawa lafiya, mu ma muna da wannan burin kullum. Sannan kuma muna so mu tabbatar wa da mutane da yawan 'yan kasuwa inda suna da baiwan nan, ni na tabbatar maka ma ba za su yi kasuwanci ba.
Na'am. Wato amfanin da yake cikin harkar har ta fito wata kasuwar.
Yauwa. Amfanin da ai ba wata ba, ina gaya maka kaf na ɗauke maka siyasa dai a yanzu. Amma ba wani abu da zai baka a dunƙule madarar kuɗi kamar wannan harka da muke yi.
Ita wannan harka.
Kana zaune, ka san akwai bambanci.
Na'am.
Yanzu misali ka tashi ka fita kai haƙa, kai haƙa, kai haƙa, kai haƙa sai ka samu kuɗi. To wannan kuma a'a kawai ba haƙa yayi ba, kawai wani fikira ne Allah ya ba shi within wani 5 minutes ka ga yayi making abun da wannan haƙan da kake yi shekaru za ka yi shi ba.
Kamar mai haƙa rijiya ko mai tonon kunya-kunya ko kuma masu mining, tunda shi ma an ce bai haƙa ce.
Yauwa, yauwa ka je yauwa. Mhm. Sai ka je ka ba ma wannan ba, wani zai iya zuwa ya kawo maka kwantena ya biyo ta tun daga China ya tai mata aiki ya shigo da ita ya komai ya kawo ta ya yi kasa bacci ya yi rigima da custom da waye duka ya gama. At long last in ya zo ya haɗa ribar duka yana kana cikin bacci cikin hikimar Ubangiji sai ka samu kuɗin da bai isa ya same su a riba ba a ciki.
Shi wancan mai kwantena.
Shi bai isa ba, wannan haka yake.
To amma Malam Naziru Sarkin Waƙa, masu saurare suna tare da mu. Sa ce shin wannan abin bai kama da abin da matasa suke tinƙaho da shi ba kwanan nan na mining, a ce suna da kwanci sun samu kuɗi? Ya ake yi harkar nan ta zama kuɗi kamar yadda ka ambace ta?
Yauwa, to ba haka ba ne ba. Kaman bambancin inda yake shine wannan me ake cewa za ka yi amfani ne da ƙaran da yarintarka a cikin harkar.
Da baiwa.
So sai ka yi making lokacin da ka girma. That means lokacin da ka shigo harkar za ka yi haƙuri ne, za ka fito a servant, ka fito a bawa, ka yi bauta yadda ya kamata.
Ka zo ka yi bauta. Na'am.
Ka kama a can, ka kama a can, ka kama a can. Ka bi wannan ya koya ma, wancan ya koya ma duk ka haɗa. So lokacin kuma da Allah ya sa ka gama yin wannan abun ka zo za ka ci moriya in Allah ya yi kana cikin masu ci. So da hasken ka kuma ya buɗe sai kuma Allah ya ma wata kujera sai ka samu ka zauna.
Kenan idan na fahimce ka, ita ma harkar fim ba da an zo ake zama abin da aka zama ba, tunda ka ambaci bauta. Aka ce bauta haka kaga abu ne da za a yi ta yin sa na tsawon lokaci ba a san ranar gamawa ba sai sanda Allah ya yanke. Kuma akwai wasu abubuwa dole aka ce wani bawa ne to akan ɗora masa wasu nauye-nauye. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza ko da ranka baya so, amma saboda ka san kana da na gaba da kai dole sai ka yi saboda kana sa rai za ka ci riba a gaba.
Yauwa, yauwa. Saɓanin a ce kawai ka zo da jarinka. Ita wannan harkar da muke ciki za ka iya zuwa da jarinka. Amma idan ba ka da
Ƙwaƙwalwa ko
ƙwaƙwalwar ba kuma ka da menene ilimin abun, yauwa, to ƙarshe haka za ka zo jarin naka ya lanƙwashe ya faɗa.
gogewa, ilimi, na'am, na'am.
Amma in ka bi a hankali, wato abin da nake so in nuna wa mutane shine a nan, ita wannan masana'anta da muke ciki tana da menene kamar dai 'yar roba ce ko ɗan kutu ko 'yar kwalba haka.
Na'am.
Misali wani zai shigo ta da niyyarsa ta ya zo ne ya yi business. Ka gane? Wani kuma yana zuwa a'a shi kawai burinsa kawai ya ga yana,
Ya yi shuhura.
ya yi shuhura kawai ana mai waya mata suna kiransa kaza kaza.
Ai ka ji.
Wani kuma a'a burinsa kawai ya za a yi a ce shi dama ɗan neman mata ne ko wani abu. So tun da harkar tana haɗe Allah ya mata albarkar matasa musamman da mata da sauransu. So zai iya ɗebo kuɗinsa ma ya zubo su amma wannan lissafinsa Shine zai yi zama abokin celebrities, zai zama ma shi ma yana yi, amma kuma ga abin da ya kawo shi.
Wato innamal a'malu binniyat.
Binniyat wa inna ma likulli imri'in ma nawa. So yanzu Yawwa, to wannan haka yake in ka zo ne don kuɗi.
Wa man kanat hijratuhu ila Allah.
Wannan.
Barkanmu da dawowa a mita 90.7 a zango na FM a cikin shirin Shigifar Kannywood tare da ni Ali Rabiu Ali, wato Dadi, inda muke tattaunawa da Naziru Sarkin Waƙa. Kafin mu tafi hutu mun kwaso bayani inda Malam Naziru ke cewa kowa da akwai niyyar da take kawo shi cikin wannan sana'a. Idan kuɗi ka zo nema akwai su, akwai kuɗaɗe. Domin ba kuɗi ya ce ba, ce akwai kuɗaɗe a ciki. To wannan shine manufar mu a cikin wannan shiri. Buƙatar mu al'umma sun cewar eh akwai kuɗaɗe ɗin a ciki, su ma su zo su samu nasu rabon. To amma Malam Naziru ya yi bayanin cewa za ka ga mutum ya shigo, in ya haƙuri ya yi bauta zai kai gaci har ya samu abin da yake nema. Wasu kuma sukan zo da kuɗaɗensu su shigo, amma saboda ga wata manufa da ta kasu, ƙarshe sai kuɗaɗen su zo su nutse. To zan so matasan mu su ji shin menene abin da ya kamata su riƙa su shigo wannan sana'a. Kenan ko da ba ka da kuɗi za ka iya shigowa wannan sana'ar kuma ka kai gaci.
Wannan haka yake ƙwarai da gaske, tunda in ban manta ba ni in na shigo zan ce bai fi da 2,000 na shigo ba. Tunda mene, waƙa ce na zo na buga a studio. To amma ba ita ba ce sila. Abin da ya zama min sila shine ake cewa bin na gaba da haƙuri. Wato yallaɓai, a cikin wannan harkar wani abu muka wayi gari mun same shi. So wannan mun rasa ko ta ya da ya shigo. Amma a da ka sani ina ji a Zoo Road abin ya fi harkar tafi girma. So da daga Zoo Road yanzu za ka kira ni, ka aika ni ka ce min je ka Tarauni ka siyo min indomi.
Gaskiya ne.
A wannan tafiya siyo indomin da zan yi, ni ba zan juyo in tambaye ka ba ka ban kuɗin mota ba.
Gaskiya ne.
A'a, ruwanka ne, inda zan tafin ka ce ga kuɗin mota zan karɓa, in baka ce ba haka zan yi maka.
Gaskiya ne.
Kuma idan na kawo ma indomin nan za ta yi fa ni ban ci komai ba. Ina kawo ma in na baka haka za ka cinye ka gama. In tashi in abin ɗaukewa ne in ɗauke in shiga. Wato a lokacin dai abin da yake gabanmu shine mu in dai za a je wani aiki to a samu a ciki.
Gaskiya ne.
Ko kuma in studio ne, muna zaune a studio kawai ya zamana in aiki za a yi a ce ku zo ku tsaya, ko kuma kuna tsayen ba za a kore ku ba ku tsaya ku kalla, ko kuma an tashi an bar ku da ragowar aikin ku za ku yi.
Gaskiya ne.
Lokacin da ina koyon editing da ta wani ƙuƙe, ina tabbatar maka wallahi yallaɓai na taɓa wata ɗaya ban wanka ba.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Wallahi. Sannan kuma biredi in na sauka ƙasa na samu 20 ɗita na siyo biredi zan sawo shi a aljihu. Zan hau sama zan shiga banɗaki. Wannan sink ɗin inda ɗan kofi yawwa, idan na yagi biredin sai in watsa ruwa.
ɗan ruwan nan na ciki, Ka tsoma shi ka zuba.
Ko kuma in haka in kare bakina saboda juna.
Su bi da juna. Inna
Na rantse ma da Allah na sha kwana 2 ban ci abinci ba. Ka san kuma a lokacin kai dai gidanmu na garin nan.
Gaskiya ne.
Na ji in ka san gidanmu ka san gidanmu.
Yawa dole ne ba.
Na ɗaya kenan. Ba wai za a ce a ba abincin ba ne a gidanmu.
Gaskiya ne.
Kawai dini.
Amma an tafi nema.
An tafi neman.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma yayye na fa suna cikin masana'antar.
Ƙwarai kuwa.
So wani lokacin muna tare da su, wani lokacin ba mu tare.
Amma ba a dogara da cewar ai akwai su ba ko dan su zan samu kaza.
Shi yasa wani lokacin musamman lokacin da za ka zo da in ka kula ai riga ce, musamman lokacin yar jacket ɗin da ake ɗan ɗora a sama yar bile da waye, in ka samu guda ɗaya da wandonka mara datti da waye sai dai ka ta canza yar ciki.
Ta isa. Sosai kuwa. Ko da dai da tintin da dai ba a gani sai a ci gaba da maimaita shi haka.
Yawwa. To saɓanin yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda zai zo yau jira yake gobe ka fara bashi kuɗi. Yanzu duk inda za ka ce wani zo ka raka ni, jira yake gobe ya fara samu kuɗi.
Ba zai jira ya samu abin da kuka samu a baya har shi ma ya ci ribar ta ba.
Kuka samu. Yawwa.
A bayanin ka kan kai nisa, kowa ya ji sunanka Naziru Sarkin Waƙa, kaga kai tsaye waƙa ake alaƙanta ka da shi. Amma yanzu a hira sai ka ce lokacin kana editing.
To kaga kenan ya kamata ka sanar da mai sauraro iji cewar ba fa kai tsaye kana zuwa waƙar aka samu abin da ake nema ba, har ka bi wasu layukan na a baya.
Yauwa, yauwa. Da na zo ba waƙa, da na zo waƙa ce na taho da ita.
Mm. Mm.
Amma da wana Amin Sara da Musbahu, dama shi Musbahu ya ta ƙoƙarin a koya mun saboda su suna yi ɗin in koya.
Mm. Da wasu bawa. Mm.
To amma kuma Allah bai ba.
Mm.
Sanda shi Musbahu ya ga ina ɓangaren waƙa, don har wasu in za su sayi waƙa ta ma sai dai in na yin kawai in ɗauka in bashi.
Mm. A zuwan shi ne i.
In na yin zan ɗau ba a zuwan shi ne ba ma.
Saboda muryar ku ta yi kama. Eh.
Tawon ma in na yi sai dai in kawo Musbahu in ce ga shi na yi waƙa.
Mm.
Shi kuma shi zai samu mai siyan ta. In mai siyan ya zo ta guna sai in tura shi wajen Musbahu.
Mm.
Ba zan manta ba, waƙar farko da na fara siyarwa naira 30,000 lokacin 2003.
Mm. Mm.
Haka 2003 waƙa da ake sayar da ita ina ji ba ta wuce 6,000, 5,000, dubu To wallahi 30,000.
Gaskiya har 4,000 muna siyan ta a lokacin.
Buɗe bakin Musbahu ya ce kai, haka kai ka fara sayarwa a da wannan kuɗin. Wani Shafi'u Marshal shi ya sayo waƙa.
Shekara ta 2000 da uku.
Da uku. Aha.
Kaga ana maganar shekara 21 kenan a baya.
To, to yanzu tun wannan shekara 21 ni ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi.
Mm. Mm.
Ba fa a san ni ba fa sai shekarar 2009.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kuma a wancan bayan waƙoƙina fa har hit suke.
Eh.
Lokacin na yi Musnadi,
Mm. Ayya ayya Musnadi.
yauwa, Yallaɓai Mudassir Qasim su suka taimaka a lokacin a studiyon Apollos, ba zan manta ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ka ga waƙar ta karɓu amma ina zaune ma ban isa ba dai ina yaron.
Mm. Sai a ta mere, sai a ta rera ta a gefen ka ba san kai kai ba.
Na zo na yi mai keke, ya za ka kai ni can rana.
Eh, na ni ma me kake? Eh. Mm.
Duk waya ga waƙar ina ji amma ban san ci kuma ban damu ba saboda ina.
Lokaci bai ba.
To da na zo ɗin editing sai Aminu yana editing ɗin Musnadi part 2 a lokacin.
Mm. Mm. Mm.
Sai muka je mun yi shooting a Kaduna an dawo sai muka koma studio Suleiman editor.
Mm.
So ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. A nan ne sai suka yi deciding cewar in dinga editing. Ni ma kuma da na kalli cewar waƙar ban zo gun ba tunda a lokacin kan ma ka samu studiyon da za ka fake ɗin da wahala.
Mm. Mm. Mm.
Sai kuma yayana lokacin ba wai studiyon yake gashi ba.
Mm.
Sai kawai na tsaya a nan. To yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ina editing Suleiman editor ya koya mun.
Mm.
In ya sauka ni zan yi, in yi capturing, in yayyanka hoto ya zo ya furnishing ya haɗa.
Mm. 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 Tun ma ana capturing a baya.
Yauwa.
Sai kowa ya gama wahala za a baka kyamara ka kwana kana kwashewa.
Sai kowa ya gama ka kwana. In ka ga dama, in ta ga dama ta shiga building preview.
Kai. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
A wannan ba building preview me ake ce masa rendering ɗin nan ka tafi ka ta yi.
Sai kai gane rendering. Lallai ka sha kwanan studio.
So tun kwamfutar da sai kun gama ma kun yi wata biyu mai editing zai zo da fim ɗinsa tun yana ciyar da kai wallahi sai ka dawo kana ciyar da shi.
Mm. Mm. Dole ya gaji to.
Sai kun gama ta ɓare tun lokacin.
Mm.
To da na taho na taho sai na ga kai ni dama can waƙa ce lissafi na.
Mm. Dama ita ka zo yi.
Da aka taho yauwa so an dawo na koma gidan Zik shi Suleiman ya tafi gidan Ali.
Mm. Zulkifli Muhammad Allah ya ji kansa.
Yauwa Allah ya ji ƙansa da rahama.
Amin ya rabbal alamin.
Muna yi, muna yi, muna yi. To daga nan kuma sai na ɗan fara samun damar da zan yi in ɗan yi waƙa ɗaya biyu Alhaji Sa'idu Gwanja in zai fim ɗinsa.
Mm. Mm. Mm.
So zai sa ni a ciki. Sai da yake na samu backup dai na ire-iren taimakon mutane ba zan manta ba irin su yanzu lokacin da muke kwana biyun nan ba mu ci abinci ba in Sadi Sidi bai zo ba ne.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kuma in Sadi Sidi bai zo ba sai in ya zo sai ya tsaya an nemo ni ma an ci.
Mm. Gaskiya ne Allah sarki. Sadi Sidi Sharifai.
Irin su Umar Gombe, yanzu Umar Gombe shi kuma duk sanda muka haɗu sai ya ban sababbin kuɗi.
Mm.
Duk wannan abun wallahi na kasa manta su a masana'anta.
Ya za ka manta ai alkhairi wanda ya manta alkhairi.
Saboda a lokacin wallahi yallaɓai in dai ba irin wannan haɗuwan ba za ka iya kwana uku ka aike ni in siyo ma abinci ka cinye dama ni ba ma ka tambayan yunwa nake.
Mm. Gaskiya mu muna ba za mu gaskiya mun baka kyakkyawar shaida. Duk wanda suke gaba da kai mun sani ka yi biyayya kuma ba wanda zai ce ka rena shi ko kuma yana da ƙorafi da kai. Hasali ma kowa yakan so a ce ka zo saboda an san za ka nishaɗantar, za a yi wasa za a yi dariya.
Za a wasa da.
Za a yi wasa za a yi dariya. Sannan mu kanmu da muke gaba da kai za ka zo ka nuna mana cewar in mun yi wani abu kana encouraging ɗinmu muna jin daɗi. Ka ce ai fim ɗinka na kaza ni shi yake nishaɗantar da ni.
Mm.
To ka ga daga gidanku naka ya yaba maka za ka ji daɗi.
Mm, mm. Da ba gaskiya ne.
To kaga ta yaya ba za ka samu abin da kake nema ba.
To ka ga to ai a lokacin ku kuma ai ana yanzu misali ba wai duk wani In ya aike ka ne sai a'a, ina gaya wa mutane in an aike kan fa in ba a baka ba fa kawai jan bakin ka kake.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kawai kai abin da ya kawo ka burin ka kawai kai ya za a yi ka zama.
Shi ka zo nema. Gaskiya ne.
Wanda daga ƙarshe in da aka zo, Allah ya ji ƙan Bashir Tofa, yana da studio sai ya hannanta mana ita.
Amin ya rabbal alamin.
So duk a zauna ba a iya zama ba sai Musbahu ya zauna. Sai ya jawo mu da mu da su Dalle a shekarar 2006 kenan.
Rabi Dalle.
To muna ta yi, muna ta tuƙawa, ana ta tuƙawa dai sai aka ɗan kowa ya retreat ta yaƙi, sai kowa ya ja baya sai ya bar mun studio.
Studio.
To daga nan ni kuma sai na yi amfani da wannan damar.
Ga ka ga keyboard.
Asali na so in zama mawaƙin hip hop.
Gaskiya ne.
So da na tirza, na tirza, na tirza sai na ga ɗabi'un da suke kan can ba su dace da yauwa, sai na ajiye.
Da tarbiyyar gidanku ba. Gaskiya ne.
To Allah ya taimake ni ana yi, ana yi sai na gano salon su irin wannan waƙoƙin na gargajiya. Wajen 2009 kenan. Kawai sai na cafe. To tun a bayan can 2007 wallahi ina yin waƙa in karɓi kuɗi mai yawa lokacin na fara suna kenan. Tun kan ma irin a sanin da yawa.
So da dama mai inganci ake yi.
Yauwa, an wahala kuma an tsaya an mai da hankali.
An haƙura, an jira lokaci ya zo.
A lokacin fa ina gaya maka, Danko zai iya kiɗa na mutum 10, 20, 30 ya ban mana su a studio. Mu za mu yi recording ɗinsu kuma in zai tafin ba sai mun bi shi yallaɓai kuɗin da za mu ci abinci ba. A'a kaza in ya ga dama ya ba mu fine, in bai ba mu ba ko mu za mu concentrate. Mu burin mu wannan waƙar ta fito a ce mu muka kiɗa ta ko kuma a'a mu muka yi recording ɗin ko mu muka yi kaza.
Kawai a ce ku ne kuka yi. Ka ga mai saurare ya kamata ya gane cewa bayan waƙa kana yin kiɗa da kanka.
Ina yin kiɗa da kaina.
Sannan kuma ga editing da bai taɓa sanin ma da ka yi shi ba.
Yauwa, to ka ga yin kiɗan da daga editing sai na dawo kiɗa. Ina cikin yin kiɗan yau da gobe ni ma ina yin waƙoƙina. Ina cikin yin kiɗa yau. So 2009, 10, 11 sai na ga okay to na zama busy. So yanzu ba zan ƙare wa wani kiɗa ba in ba ni kaina ba.
Waƙar da za ka yi.
Saboda a lokacin ni yadda nake kiɗa zan iya yini a kan kiɗa ɗaya. To su yauwa, to su kuma masu studio ba riba a wajensu.
Don ka samu abin da kake so. Eh, gaskiya, gaskiya.
Sannan kuma za a yi ta kira na ka fito, ka fito, ka fito, ni kuma ba mai fitowa ba ne da wuri. Sai na ga abin zai mun yawa. Sai na ga da in ɗiba da yawa. Can ina yi ina samun kiɗa sai na ajiye editing saboda kar in raba hankali na biyu.
Gaskiya ne.
Nan kuma ina samun waƙar sai na ajiye kiɗa.
Shi ma kiɗa.
Sai na kama waƙar kawai na concentrate.
Gaskiya ne.
So a haka kuma babban abin da ya sa muka samu nasara shine na ɗaya dai Alhamdulillah duk wani wanda za ka ce kamar yadda ka faɗa shaida ne kai, babu wanda zai ce a'a rashin girmamawa ko gaba ko rashin kunya ta shi.
Gaskiya babu. Babu wannan. Gaskiya ne.
Duk abin da zai zo, zai zo, zai zo ne. Amma ba wani babba a industry nan walau ya samu, walau ya make, walau yana da shi, walau bai da shi. Kawai ni dai ina san tun da can sunanka yallaɓai to har gobe sunanka kenan.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan shine saɓanin abin da muka samu yanzu.
Da mutanen wannan lokacin.
Yanzu yauwa, yanzu kowa in ya zo yau gobe yake tunani. Na ce tun 2000 na shigo amma na shigo industry na daga gida that is 2003. So tun 2003 zan ce maka wannan waƙar ta ce ga ta ta yi daɗi har an ɗauka an sa a fim. Amma tun daga lokacin har zuwa yanzu abu ɗaya ake yi kawai. Ina ku ɗaya. Sannan kuma daga wancan lokacin in ka kalli tsawon zuwa lokacin da na yi suna sosai zai ɗauka kamar 2010. So daga 2010 down to 2003 kaga shekara nawa? 7.
Shekaru 7.
So wani shi ba zai taɓa yadda ya jira wannan shekaru.
Ya jira har shekaru 7 sannan ya kai gaci ba.
Yauwa, shi sauri yake. So haka in ka bi labarin mawaƙan nan tun daga kan su Abubakar Sani su waye su waye duk za ka ji yadda mutum tafiyar ƙasa, tafiyar ƙasa ina gaya maka ni har gobe ma ina gaya ma daga Zoo Road zuwa Jambulo Second Gate wallahi tafiya ce ni a guna da kawai an saba.
Kowa sai da yawa wautar dai da ka ambata. Kawai ka rena ta tunda an saba.
Daga Zoo Road da zuwa Gwammaja kuma in ta ci tara.
In ba a da kuɗin mota na za a koma.
Yauwa, in mun yi kaman kwana ɗaya na biyun ba abincin da za mu ci mai kyau.
So dole za ka lallaɓa sai mu je gida mu nemi abinci mu ci.
A je gida a ci na sadaka. Eh. Gaskiya ne.
So duk irin waɗannan su ne yanzu mutane ba sa yi, kawai sun fi so su wayi gari kawai su gansu da nasara.
Gaskiya ne. Mita 90.7 a zango na FM a Moscow Radio kenan tare da ni Ali Rabiu Ali Dadi a cikin shirin Shigifar Kannywood tare da Sarkin Waƙa Malam Naziru M. Ahmad kenan, inda na tabbata matasa da mata da mutane da suke gida kun ji inda muka kwaso bayanai, kuma Malam Naziru ya yi bayanin yadda ya sha wahala har ya kai gaci, wanda kuma fatanmu ya zamanto wannan ya zama darasi a gare ku masu saurare, kowa ya gane cewa ba farar ɗaya fa ake zama abin da ake zama ba. Duk da dai lokaci ya yi nisa a cikin shirin namu, kuma irin lokutan da aka ɗiba mana kamar sun kusa ƙarewa, za mu so Naziru Sarkin Waƙa, duk da cewar a bayanansa mai saurare ya ji cewa duk lokacin da ya gane cewa ya fi samun nasara a ɓangare guda ɗaya, to yakan haƙura da komai ya koma wancan layin. Akan kalli sana'ar fim a matsayin ba abin dogaro ba a yanda mutane suke fahimta. A farkon hiranmu mai saurare ya ji inda ya faɗa da bakinsa cewa mutane suna cewa wasa, ba sa kallonta a matsayin sana'a. Ko mu mun sha idan muka dawo daga fim muka ce in nace zan tafi aiki, sai a ce kana na aiki ne? Nace zan je fim ne kaza. A ce ai baka ce mun ka tafi wasa ka wasa ba, saboda kawai su haka suke kallon sa. Ka gane, ka ce za ka waƙa, za ka studio, ba sa kallon sa a matsayin aiki. To bayan wannan, shin su ma 'yan Kannywood suna kallon wannan abin a haka ya sanya wasu suke yin wata sana'ar, ko a'a banda wannan harka da kake ta Kannywood akwai wani abu da kake na sana'a, ko ita kaɗai kawai ka dogara da ita?
Ni to me in na gaya ma kawai a nan na tsaya, kawai na ja layi a nan.
Gaskiya ne.
Ina wata harkar da ita ko da yaushe yana ɗaukan ta a secret ne. Shi yasa ba zan bayyana ma ita a nan ba. Ka gane? So amma na ja layi a nan.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu da yakan zama kamar zamani.
Eh.
Ka san mu shi Malam Bahaushe kullum a rayuwarsa yana da gasa.
Da. Na. Mm.
Banda gasa kuma shi in ya dirfafo abu sai ya ga ya wargatsa shi hankalinsa yake kwanciya.
Mm. Mm. Wato baya ramin kansa shi sai ya ji wani ya sai je ya shige.
Yauwa, yauwa. Yanzun nan muna tafiya kan mu zo nan sai muka kunna wasu waƙoƙi irin na da haka.
Mm. Mm.
Wani buɗan bakin sai ce kai lallai da ta fi daɗi.
Allahu akbar.
To da ɗin yadda muke ciki,
Mm.
idan ka taho ka kalli yadda mutane suka shigo suka yi mana rugu-rugu a masana'antar nan.
Mm. Kayya, kayya, malam ana magana.
To to amma yanzu shi yasa ita waccan sana'ar ta sai na saya ta.
Mm. Sai ka adana ta daga gefe guda.
Yauwa, yauwa. Amma ina tabbatar maka ba ni, akwai ma mutanen da na san su da dama suna yi.
Mm.
Duba da dai muna fuskantar wani ƙalubale mu yanzu akwai sanda na yi lissafin bari in sayar da mota.
Mm. Mm.
So sai da na yi asara na faɗi, yauwa, sai da na faɗi kuɗi da yawa.
Ka yi sana'ar sai da mota misali. Mm. Mm. To me yasa?
Akwai sanda na yi sana'ar bari in sayar da kayayyaki.
Mm.
Ban san harkar ba.
Mm.
Kuma ni duk wanda ya zo ya ban shawara in a harkar yake ɗauka zan.
Mm. Gaskiya.
Sai da na zo zan yi sana'ar sayar da kaya irin su shaddoji a harkar kwari.
Mm.
Da na ɗan maƙale a jikin wani ya dinga tafka ni da ƙasa. Kaga to muna fuskantar wannan. Sai ka ga wani lokacin ai gara ma kawai fa kai zaman ka da kuɗinka kawai kai ta kashe su.
Eh, kai abin da
Ka gane? Saboda ina ji saboda kallon sana'ar da suke haka kawai gani yake daidai fa kuke da ɗan siyasa.
Eh. Mm. Mm. Gaskiya ne. Ka ga misali yanzu kamar a baya, ana kallon sana'ar kamar ba ta da maɓalla.
Ba ta da maɓalla.
To yanzu kuma a bayaninka ka nutsu da sana'arka da kake, kana ganin cewa ita kaɗai ta wadatar da kai. Sannan a baya akwai abin da ake cewa documentation ba a da shi. Sai ka yi fim ka ji mutum kana tambayar sa ma fim nawa yayi bai sani ba. Kuma ina suke ma ba shi da master.
Mm.
To sai yanzu kamar an koma irin digital marketing.
To yanzu bari in gaya ma wani abu.
Eh.
Ka ga waccan sana'ar da na ɓoye na cewa sirri ce. Wallahi tallahi ina rantse ma da ita da Allah ka ɗauke ɗan siyasa zai ce shi ma sana'a yake.
Eh, eh. Mm.
So ka cire waccan sana'ar, ka cire siyasa.
Mm.
In ba su ba, ba wata sana'ar da za ka iya yi.
Mm.
Abin da ya sa na gaya ma haka shine duk wani kuɗi da za ka haɗa yanzu kuɗin da zan kashe haka kawai sai ga ina da kuɗi kaza as a celebrity, gobe kawai sai ka ga babu.
Mm. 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 Duk ka kashe.
Yauwa, a sanin kanka ne a cikin sana'an nan. A nan dai muka yi aure.
Gaskiya ne.
A nan muka tashi muke ta wannan.
Mm. Mm.
A cikin mu akwai wanda suke da gidaje wanda sun kai Sama da biliyan kuɗinsu wanda a baya ba a taɓa tunani ba.
Mm. Gaskiya ne, wanda a baya ba a taɓa tunanin. Gaskiya ne.
Ko wanda ya mallaki kadarori sun fi billions wanda ba a taɓa tunani ba.
Gaskiya ne.
Kuma Jos sai ka zo ka zauna kana tunani to kuɗin sato su kai dai baka taɓa ji an kawo wani da an ce ɓarawo ko kuma EFCC ta gayyato wani.
An kama an kulle shi an ce ya sato wani ba. Gaskiya ne.
To kawai abin da mutane ne ba sa ganewa shine ita sana'ar nan kamar yadda muke gaya muku kamar kwalba ce ko mazubi.
Mm. Mm. Abin da ya ka zo da shi.
In ka ɗauko giya ka zuba ka sha giya ka sha haram.
Mm, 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 mm,
In ka ɗauko ruwa ka zuba ka sha ruwa ka sha halal.
mm. Gaskiya ne.
So duk abin da ka zo da shi, shi za ka sha wannan shi ne.
Mm. Mita 90.7 a zango na FM a Moscow Radio a cikin shirin Shigewar Kannywood tare da ni Alrabiu Alidadi, inda muke bajewa wato tare da Nazir Sarkin Waƙa, kuma mun zo fannin sana'arsa da ya ɓoye. To gashi dai ya haɗu da aikin jarida. Kuma na sani baya daga cikin masu mugunta, na san zai so mutane su amfana. Wannan dalilin ya sanya muka shakata kuma to kun ji ba crypto ba ne.
Ba crypto ba ne
Da haka za mu so Naziru ya zaburar da masu sauraron mu hanyoyin da za su bi su yi dogara da kansu, su yi koyi don ya kwaɗaitar da su wannan harka tasa da ya sa ta a gaba. Kuma gashi alhamdulillah, gashi har ya yarda cewar fa a nan duk abin da yake da buƙata a rayuwarsa zai same shi insha Allah.
To alhamdulillah. Maganar ma samu a iya yadda muke ciki alhamdulillah kullum ka gode wa Allah a yanayin da kake ciki.
Mm.
Dan duk wani abu da mutum yake tunani wani abu ya masa a duniya wannan sana'a ta yi mana.
Masha Allah.
So abin da zan ba mutane shawarwari shine ka ga farko dai ba yadda za ka yi komai ka yarda da zamani.
Mm.
In ban manta ba da yanzu muke magana da kai sai a wata 3 ana edit.
Mm. Sosai.
Yanzu kuma ina iya ma in daki ƙirji in tashi da safe in kira in yi waƙa in editing ɗinta a ranar in fitar da ita washe gari.
Gaskiya ne.
To saɓanin da.
Ka san me na tuna? Yanda kuke waƙa a baya. Idan waƙar ka tana da baiti 20, in kai 19 a nan 20 kai kuskure duk ta ɓare.
Eh, to sai ka je baitin ƙarshe. Ta ɓare.
Sai an dawo daga farko tun daga kiɗa ta shiga hankali.
Sai an dawo. Shi yasa kuma a lokacin in baka manta ba in an duba ka wai yanzu ba ne. Yanzu in na zo studio na ba da iya kuɗi na har sai an gama min waƙa wata studio.
Kwarai kuwa.
To amma da awa awa za a duba ko minti 30.
Awa awa. Allahu akbar.
Yana cika kawai mutum zai kaɗa ma wallahi in waƙa ka tana rabi kawai zai ajiye ma. To duk irin wannan mutum ya yarda da zamani.
Mm.
Na biyu kuma ka girmama abin da ka zo nema.
Gaskiya.
Babu abin da zai zama maka alheri in baka girmama shi ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah da duk ba abu ba ne da zaka tuna su tunda yanzu wani ilimi ya zo a addinan can ma an fara wayewa ko in ce ana waye kan wayewa.
Mm. Mm.
Da kana ji kana kallo abokinka ma kuna tare za ka ji yana ni ba mawaƙi ba ne ko ni ba ɗan fim ba ne, yana ba wani labari.
Mm. Mm.
To ya kuke tare? Kawai ne kawai abokantaka ce kawai tare.
Kawai dai ne kawai dai tun da larura dai ta unguwa.
Yauwa amma kana ji amma a lokacin mu saboda girmama abin kawai da muke yi kuma mun san cewar ba abu ba ne ba da za mu je mu ɓatanci ko kuma mu destroy rayuwarmu a banza.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ba wai sai ka zo daidai ɓangaren waƙa ko fim za ka iya lalata rayuwarka ba.
Mm. A ina.
Abubuwan da za ka lalata rayuwarka ma sun fi sauƙi da yawa akan wannan. Saboda ko masana'antar ka shigo yanzu in ka kalle ta tsaf ka tsaya can, za ka ga waɗanda suke kan waɗannan
Shi.
kujerun da Allah ya ba damar za ka kalle su duka ɗaya bayan ɗaya za ka ga kes ɗin ba daga su yake biyowa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kullum sai a cewa 'yan fim ko mawaƙi ya kar amma 'yan fim, 'yan fim to ina suke?
Mm.
Za ka ga a'a kawai 'yan shawo kwana ne.
Mm.
To mutum ya girmama abin da ya zo yi.
Wanda suka hauro katanga.
Yauwa 'yan hauro katanga.
Eh. Mm.
Mutum ka girmama abin da kake yi. Abin da na zo yi mai kyau ne.
Mm.
Na tabbatar mai kyau ne. A addinance na tsaya na lissafa fa duk abin da mutum zai lissafa mun Mai kyau ne. Kawai dai zan kiyaye kaza, ba zan kaza ba, ba zan kaza ba, ba zan kaza ba. Tunda ko in ka kalli al'amuran namu, ka kalli na can baya da yarinta, in ka kalli na girma kuma kullum ƙara abin duba abin da ka ga bai dace da kai ba kake kana janye shi.
Gaskiya ne, kana janyewa.
Yawwa. Kuma haka rayuwa take kullum.
Wannan shine hankali. Sosai, sosai, sosai.
Yawwa. To za ka girmama wannan yana zagi, wannan yana ba ruwanka. Ba duk zagin da zai dai ba zai buɗe ma littafin Allah ya fitar da abin ya ce mara kyau ba ne ba.
Wane mutum? Wannan sai an je can. Gaskiya ne.
Duk babu duka duka kawai zai ɗauko hasashensa na malami kaza ne ya ce malamai kaza sun ce kaza, yadda ka ce malamai kaza sun ce a'a ba mai kyau ba ne, haka wasu malaman za ka ɗauko sun ce mai kyau ne. So za ka ɗauna ka zan ɗaunawa.
Kowa da fahimtarsa. Gaskiya ne.
Shi ne aka ce lakum dinukum waliya din. So kaga zan girmama abuna na ɗaya, na biyu kenan. Na uku shine a daɗe ana yi. Sai aka ce sai gaskiya.
Sai gaskiya.
A daɗe ana yi kamar da hankali, ka daɗe, kakka ce wai na shigo gobe zan zama. Kai kaman
Gaskiya ne. Ka yi jira ka ga abin da
ni na sa a raina ma kawai a'a ba na cikin masu suna tukuna Allah ya ban suna.
Kuma sai Allah ya kawo. Amma dai kana kan hanya.
Amma dai na tabbatar ina cikin mutanen da suke Allah ya bani wani irin girma a masana'antar, duk inda na je za ga ana so na, ina samun
Karɓuwa da girmamawa.
karɓuwa da kuma yauwa taimako daga ku manya misali. To in ka ajiye wannan sai ka ɗauko kwaɗayi, ka sa ran kana kwaɗayin harka, shin ma harkar kake so ko ba ita kake so ba?
Gaskiya ne. Kana da ra'ayinta dama.
Yawwa. Dan da yawa za ga kawai harkar suke yi amma ba sa son ta. Ka gani kamar yadda na gaya ma, mutum zai ta binka ya taɓa ta lokacinsa fa. For the whole years da yake binka, shi fa a ganin ka yake kai wahalar banza kake. Sai lokacin da aka je kamar shekara kaza kawai sai ga kayi nasara.
Nasara.
Sai shi kuma a lokacin sai ya ga to shi ma bari ya narke a ciki. Kaga da mutane suna kallon sa dan ciki ne, amma a ka'ida ba dan ciki ba, Dan waje ne.
Dan waje ne. Eh, yana bin ka ne kawai saboda tunanin zai dan amfana da dan abin da kake samu ya riƙa tsatsaga.
Yawwa, ba ma abin da kawai kake samu ba, kawai kullum in kun yi tafiya ya san kawai hotel za a je a shiga a kwanta. Sannan in ya je can zai a tafi can ana da alfarma, can ana da alfarma, can ana da alfarma, shi ne.
Shi dai yawo ya zo.
Yawwa. So abu na gaba da duk abin da za ka yi in baka girmama wanda ka zo ka same shi a gaban ka ba, ina aikin banza.
Gaskiya.
Saɓanin yanzu mu ko ka ɗauka a social media ma kawai, a TikTok ko a Facebook ko a sauran masu dai sauƙin irin su Instagram, su ba su da wannan. Amma in ka ɗau su TikTok, Facebook da sauransu, za ka ga yaro so yake ya suna, amma a comedy ɗinsa kullum zagin na gaba da shi, amma so kake kai suna. Wannan saƙon da zan tura wa masu irin wannan su sani, idan ɗaukaka ce za ta riske gaba. So shi ne da ta riske ka sai ka dawo. Dalili, irin abubuwan da ka yi ba wanda za su zaunar da kai kai lasting ba.
Ka ƙone gurin zaman ka.
Ka yawwa, ka riga ka cutar da kanka.
Gaskiya ne.
Ka sa wa kanka, kuma kai ma ka sa a ranka, oke kullum in za ka yi abu sai ka ce to in ni ne a matakin ya zan jin amma to ka taimaki kanka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So waɗannan abubuwan ka sa haƙuri a ranka. Wane wane, eh lokacin da zan yi magana bai ba, zuwa go kaza ka ai lokacin da zan je can gun bai ba. Shi komai lokaci ne yake kawo shi.
Sosai.
Wallahi sai da aka wayi gari ni in an ce mun ka yi wata nasara sai in zauna ina ta kallon to. Gashi kana gani akan kujera ga ana girmama ka kansa.
Yaushe kai nasara ne? To me kai ne har?
Yaushe me kai ne? Kuma ya ake ma sai Allah ji kan Sardaunan Dutse.
Amin.
Da wannan kullum zai ce min kai ba yadda kake ba haka kake ba.
Allah sarki.
Idan na shigo da ƙaramar riga sai mai sai sa ɗauko kaya manya sai in sa.
Allahu akbar.
In na shigo da ƙaramar riga da ɗan tirikwata na sai sa. Saboda haka na taso ni duk inda zan shiga ina shiga a yadda nake.
Gaskiya ne. So da kai kana jin cewar kawai baka canja ba.
Ban canja ba.
Baka zama wani abu na daban, baka tashi daga mutum ka kuma kenan. Kaga ita ɗaukaka tana zuwa ne lokacin da kai ma baka shirya So da al'amari ne daga Allah.
Baka shirya Yawwa.
To kaga idan har da gaske ka zo yin sana'ar, Akwai buƙatar kai wa kanka tanadin idan ɗaukakar ta zo za ka iya karɓar ta.
Ya za ka yi.
Kar ka je ka lalata gurin da idan ka zo kuma an maka shimfiɗa. Sannan aka zo aka maka shimfiɗa, ashe ka rarrake gurin da za a yi maka wannan shimfiɗa da aka zo ka zauna a gurin. Kaga kana hawa rubta za ka yi.
Kana hawa rubta.
Maimakon ka je saman da ake tunani an saka a kujera, ka kai ka lalata gurin kenan da kanka. To alhamdulillahi, mita 90.7 a zango na FM a cikin shirin Shigifar Kannywood kenan tare da ni Ali Rabiu Ali Dadi, inda muka kwashe tsawon lokuta muna tattaunawa da Malam Naziru Sarkin Waƙa, kuma na tabbata masu sauraron mu sun amfana da abubuwa da dama da ya labarta a cikin yanayin da ya samu kansa kuma har Allah ya sa ya kai ga ɗaukaka. A bayanansa za mu ji cewa shi kansa bai san sanda Allah ya ɗaukaka shi ba, amma ya jajirce, ya ci gaba da neman abin da ya zo nema a wannan masana'anta, kuma ga shi har Allah ya kashi lokaci kuma ya natsu da abin da Allah ya bashi. So zan so a cikin ƙanƙanin lokaci Malam Naziru ya ba da shawarwari 'yan kaɗan ga matasa domin su ma su samu abin dogaro. Kuma kafin mu kai ga nan, akwai shiri na Labarina wanda mutane suke gani a kafafai na sada zumunta da gidajen satellite da kuma irin kamar su YouTube dai da waye da waye da sauransu misali. Kuma an ga Naziru a ciki. A bayanan Naziru ya bayyana cewar waƙa kawai ya tsaya a kanta, amma kuma a cikin shirin Labarina gashi mun ga Naziru ya zo ya acting. Shin wannan yana da alaƙa ko shi yana da alaƙa da Labarina? Me kuma isa shi ya ji cewa lallai ya kamata a ce an ci gaba da Labarina tare da shi?
To wannan shi yana bani kullum ina kallon kaina a ni ban yi fim ba saboda Labarina ne. Dalili, bayan Labari da wasu sun ka kawo sai na ce a'a. Amma ba wai na ce a'a ba ne saboda ba na so in fim ko yana da wani rashin. Ni na gaya kowa ba wani abu da nake gani mara kyau. Inda ka shiga ba kyau, kai da ka sa ƙafarka ka san ba kyau. To kawai kullum shi wannan, shi kaman fim ɗin Labarina. Fim ne wanda role ɗin da ake nema ana neman sa da sunana. Wanda shi kuma yayana sai ya ce in shiga. Saboda akwai da Ali Jita a ɓangaren kaza, ɓangare ɗaya, ni kuma a ɓangare ɗaya. Wanda muna tunanin zai ƙara wa abin karsashi tunda a lokacin farko ne da za mu tsundumo cikin series. So kaga in daga fim da ake yi movie just awa ɗaya biyu ana so a canja harka a dawo series. So in ba ku tara abubuwa da tunani da yawa ba, mutane ba dole su kallo ku ba.
Gaskiya ne.
Haka ne kuma ina gaya maka a fim ɗin baki ɗaya duk wani series ya biyo bayan Labarina ne kawai daga sun riga shi fitowa ne. Dan ina ji tun shekarar 2013 ake maganar Labarina aka yi.
Gaskiya ne sosai.
So kaga mun yi amfani da hakan ne saboda kawai mu janye mutane daga kan waccan kasuwar tunda ba ta da riba a lokacin, ta lalace kasuwar movie. So mu dawo nan. Shi ne amfanin da ya sa kai tsaye muka
To, mai saurare zai so ya ji, kaga shirin Labarina kamar yadda ka ambata kaka kana cikinsa dumu-dumu. Kuma an samu matsala a kasuwancin fina-finai. A baya a kaset ake siyarwa a ba da kwali. Wanda duk harkar ya sani. Aka dawo CD, aka koma DVD. Yau an wayi gari kasuwar ma da ake sayar da waɗannan fina-finan babu ita. So aka dawo satellite da abu. Sai kuma ga shirin Labarina ya zo a wannan lokacin. Kuma kowa ya kalli shirin Labarina ya san shiri ne da aka inganta shi, aka kashe kuɗaɗe masu yawa. Ya ake business ɗin nan har ake cin riba duk da cewar an kashe kuɗi a cikinsa?
To alhamdulillah. Kaga a nan baki ɗaya in ka tattara shirinka da kake magana, ka ajiye shi a nan. Duka misalin shirin nan da kake magana, misalin Labarina. Labarina mun ɗauko shi cikin wayannan, a sako da wancan, a shigo da wannan ya volunteer mu a junanmu. Amma na waje guda ɗaya ba wanda muka ce shigo kai volunteer. Ni in shigo, in shigo da kaya da komai da komai a matsayina na producer. Kuma shi ma Aminu ya shigo.
Shigo da yawwa. Duk wasu surutai da ake an yi kaza duk dariya ake ma mutane. Amma in aka gaya maka irin kuɗin da aka fara tsomawa aka kashe. Sannan aka fara samun nasara.
Ku kaɗai kuka yi abin ku kenan. Ya cikin gida ce.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Amma ni ina gefe ba ku sako ni ba.
Kuma fim ne wanda Allah ya tara masa rikici kala-kala. Wanda haka kawai na gaira ba dalili ne mu kanmu in ka ce to me ba sai mun dai wani mu tsaya mu ce kai har sai da wani abu ya faru ce ka asiri aka wa mutum. Amma mu tsaya mu tashi addu'a. Kawai haka sai kuma mu ce a to kuma asirin me kawai dai wani kawai dai a masa addu'a. Yi masa uzuri sai a kira mutum a nasiya a zazza a gyara menene kaza kaza. Duba da an yi ƙoƙari in ka kalli labari na artist ɗin ana ƙoƙari a biya su yadda ya kamata a yi kaza.
Gaskiya ne.
To yadda ake samun kuɗi a fim ɗin nan shine abin da yanzu kawai za ka ɗau tallika. Wasu mutane su ta surutu ai magunguna magunguna. Wannan masu magungunan da kake gani.
Tallan magunguna da ake saka a cikin shirin na.
Yawwa su ne irin kuɗaɗen da ake haɗawa su ba da ƙarfin gwiwa gobe a ƙara fita.
A ci gaba da yin shi shirin.
Da ni zan kawo, Aminu ya kawo, kawai mu haɗa kuɗin mu mu cusa za su fito ba su fito ba ruwan. Amma yanzu sai ta kai ta kawo a'a tallika za su. Uwa uba wannan YouTube ɗin da ake rainawa da. Yanzu yawwa Da ne ake raina YouTube.
Wato sai ka ce sai ka sa kalmar da. Eh. Eh.
Amma yanzu amfanin YouTube ai ina ga ko normal wanda suke irin ka tambayi ko malamai da suke wa'azi da addu'a aka ji mutum yana a subscribing YouTube channel ɗin sosai.
Eh. Ya fi na kowace kasuwa da aka taɓa yi. Shi ma malam. Eh.
Gasu nan kana ji a social media.
Gaskiya ne. Na'am.
To ai alfanu ne a kai sosai.
Na'am. Eh. Kenan kowa akwai buƙatar ya kundin bala ya yi abin da ake da buƙata ya kai YouTube ɗinsa suna.
Kowa akwai buƙatar ka kundin bala yawwa idan Allah ya sa ka samu karɓuwa nan da nan za ka gani.
Eh.
Kuma kai duk yadda ka ga a kashe nan, a buga nan, a watsa nan, duk mu ɗebo wannan mu tarkata mu zuba in ba ƙaruwa da tuni ko da muna ta so don ba zan ɓoye ma ba 1 and 2, 3 and 4.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh. In ba riba dai mutum dai da hankalinsa dai.
Wallahi kawai mun yi shi ne simmar kawai na farko na ɗaya da na biyu mutane sun ji daɗi. Fim ɗin fa sai da ya shekara wajen huɗu biyar a ƙasa kawai an gama shi amma ba sai da za To sannan da aka fitar da shi aka wannan in aka gaya ma abin da aka kashe da abin da aka siye shi daban.
Gaskiya ne. Ni ma shaida ne.
Sannan aka zo na gaban shi ma kawai an yi. To daga na gaban da na gaban daga na gaban Allah.
Da na yanzu da wanda ake sa rai nan gaba.
Yawwa sai Allah ya fara kawo buɗi haka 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 kuma alhamdulillah kullum gaba ake yi. To shi ne wannan ake cewa ka ji daɗi ka sha wuya da baƙin gashi ka ji daɗi da farin gashi.
Alhamdulillah. Gaskiya da farin gashi.
To wannan haka muka yi.
To alhamdulillah, muna godiya. Shirin Shigifar Kannywood kenan daga gidan rediyo Amasko mai yaɗa shirye-shirye akan mita 90.7 a zango na FM, inda na tabbata mai saurare ya ji inda Naziru Sarkin Waƙa ya baje koli a cikin wannan shiri kuma ya ji inda ake amfana da wannan sana'a. Musamman wannan gaba ta ƙarshe da ka faɗa, saboda na tabbata mai sauraron mu zai wahala ka ce labari na bai tuna nasa labarin ba shi ma.
Yau.
Idan labarin ya zama na kowa gaskiya ne, saboda haka ya zama ruwan Jakara.
Zama da kowa.
In ba a sha shi a birni ba za a sha shi a ƙauye.
Gaskiya.
Kowa da akwai shi. To kuma gashi ya faɗi inda aka jajirce season 1, 2, 3, 4 duka an yi su ne ana sa rai dai a bayar da wani abu kyakkyawa ga al'umma. To kuma daga bisani Allah ya sa jajircewa da haƙuri ta sa aka kai gaci kuma har aka kai ga abin da ake kai a yanzu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da wannan shiri yake da manufa a kai, ta yadda al'umma za su fahimci ta inda ake amfana a cikin wannan sana'a. Kuma Malam Naziru, dole za mu ƙyale ka saboda yanayi na abu, sai dai kafin mu karkare za mu so a ce idan hali ya yi wata rana an sake buƙatar ka, domin na san masu saurari za mu ba su dama kuma wataƙila su akwai tambayoyi da suke so za su yi maka.
Wannan ba matsala.
Kuma ba lallai a samu dama ba. To a gurguje za mu so a yi sallama da masu saurari, sannan akwai magana ɗaya da nake so ka ɗan faɗa, ko da a cikin minti ɗaya ne, mutane yadda da suke kallon fim a matsayin abin da ba shi da kyau. Duk da dai ka ce kai da ka tsoma ƙafa ka san da abu mara kyau ne da ba za ka zauna ba saboda tarbiyyar gidanku. Ta yaya cikin kalma ɗaya ko biyu ko uku za ka iya canja wa mutane tunaninsu? Wasu na san wani ba zai gane ba, amma dai muna kyakkyawan zaton kai ka zama abin misali. Ya za ka canja musu tunaninsu na cewar ba fa abu mai kyau ba ne? Duk da dai ka faɗa a cikin tsakiyar hirar ka, wataƙila ko akwai wata kalmar da za ka iya faɗa yanzu ta yi tasiri.
To, abin da zan gaya wa mutane shine abu ɗaya ne.
Fim da an ce fim, abin da yake zuwa kan mutane, ni na san zina tana ciki, na san shaye-shaye yana ciki, na san maɗigo, duk irin wannan suna ciki.
Haka mutane wasu suke tunani.
So yauwa, abin da nake so in gaya wa mutane shine idan ka yi amfani da iliminka, to ka san cewar duk sana'a tana da nata ƙalubalen. Sannan ko ba sai kana fim za ka zama ɗan shaye-shaye ba ko mazinaci ko kaza. Hasali ma mu kanmu 'yan fim ɗin tunanin da muke wasu ne suke shigo mana da wannan abu. To abu na gaba da zan gaya maka guda ɗaya shine ka sani in ka shigo harkar nan, in kana so ka yi succeeding shine ka ajiye maganar mata.
Gaskiya ne. Kai nasara.
Abu ne da ya wuce kawai za a kalle ka a ce kana da girman kai. To kar ka damu dan an ce kana da girman kai.
Tunda dai kai dai ka kiyaye Allah.
Amma yauwa, amma in baka kiyaye Allah ba, ba zai kiyaye ka ba.
Gaskiya ne.
So ka sani in dai za ka shigo da niyyar da ka shigo ita masana'antar nan, da niyyar za ta tafi da kai. Amma fim da waƙa da ka gani harkoki ne wanda ake samun miliyoyin ɗaruruwa,
Alhamdulillah.
ake samun su a cikin ɗan kucin ɗan ƙaramin lokaci za ka kaɗe kawai ka gama.
Ƙanƙanin lokaci da lokaci yayi.
Yauwa, shine in ka cika addu'a ka ce Allah ka sauƙaƙa mun nemana da samu, Allah ka sauƙaƙa mun samun, to in sha Allahu za ka dinga dacewa da irin wannan hali.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ga sirrin nan yawa kun san dama aran ma ne. Kuma ga shi na ya ba ku addu'a wadda idan an shigo ciki za a zo abu. Malam Naziru, muna godiya kuma za a yi sallama da masu saurari a daidai wannan lokaci.
To ina godiya ƙwarai masu saurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Naziru Sarkin Waƙa, kuma za mu ba da dama gare ku domin kuma ku shigo cikin shirin don ku ba da taku gudunmuwar. A madadin wato gidan rediyo Ammasco mai yaɗa shirye-shirye akan mita 90.7 a zangon FM, sai mashiryin shirin wato Mudassir Qasim. Ni Ali Rabiu Ali Dadi da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a wani satin a wani sabon shirin na Shigifar Kannywood daga nan Ammasco rediyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.